Kowa gani yake duk ni'imar da Allah ya mashi, in bai bashi kuɗi ba aikin banza ne, Allah bai san shi. In dai bai samu kuɗi ba, Allah bai san shi. Yanzu akwai miloniyan da yana kwance gadon asibiti, bai iya fitsari sai ta roba, idan ya tari jini ke zuba. Da za a ce masa duk dukiyar da ka mallaka Allah zai karɓa ya baka lafiya, sai ce Allah ka gama mun komai. Allah ya gama masa ne. Akwai miloniyan da yanzu haka cikin kwalba yake, yana asibiti an sa cikin kwalba, kwalbar da sauti bai shiga, saboda ko zuwa za ka yi wajensa takun kafa saka kawai in ya ji sai ya ji kansa kamar zai fashe saboda bala'in ciwo. Amma Allah ya ka lahiya ka kalau, kana tafiya za ka ga wani mahaukaci akan hanya yana yawo tsirara, ya kashi ya shafa kashin a jikinsa, yana jefe-jefe da yara, yana kwana a juji. Allah ya bar maka hankali da hankalinka. Amma wani rashin dan tsabar rashin hankali da sakarci, wai kai Allah bai maka wani ba. Baka shiga katuwar mota ba, ka gina katon gida ba. Kai ba abin da Allah zai ma ya ma gwaninta sai in ya baka daudar duniya. Kana kallo ba baka kallo ba. Kana kallon wani jan gindi yake a ƙasa, ba kafar ba hannu, kuma haka Allah ya takura shi dan kwafe shi, kuma ba yadda ya iya, haka yake rayuwa. Kai Allah ya baka kawawu, ya baka hannu, kana ganin wani makaho ne bai gani, Allah ya bar maka ido. Wani kurma ne bai ji, Allah ya bar maka kunnan. Wani summun bukumun bai ji bai gani, kuma Allah ya ga dama ya ƙara haɗa masa da hauka.